Barkanmu da dawowa daga hutun nan na ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je shirinmu na ƙarshe, rahotanni. Sai ku biyo mu mu ga yau wani rahoto aka tanadar mana. Malam Nasiru ne, ni ce, Jamila ce, Aisha ce, Fatima Gwadabe ne, Nasu Muktar ne, Tima ce, Gulu ne, ko Auwalu?
Mhm. To, ba mu san ko wanne ne ba. Sai mun gani dai za mu san ko wane ne. In dai an yi rahoto akan Bomo Ganda, to mun san ko waye.
Masu kallon mu? Eh, waye kenan?
A'a, bari a gama tukuna.
A'a, waye? Masu kallon mu, mu kalli shirin rahotanni.
Bayan shuɗewar watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai muhimmanci ga kowane musulmi, sai watan Shawwal ya shigo mana. A cikin watan Shawwal akan yi azumi guda shida domin ya kasance nafila da kuma sunnar ma'aiki manzo sallallahu alaihi wasallam. Wayannan azumi su ake kira da azumin sitta Shawwal. Shin mutane sun san falalar wannan azumin, kuma sannan yaya suka ɗauki yin wannan azumi na sitta Shawwal?
Wallahi mahimmancin azumin sitta Shawwal yana da kyau gare mu mu musulmi. Duk wanda yake da wani zunubi da sauran abubuwan da muke aikatawa, muna fatan Allah ya yafe mana. Saboda haka ne yana da muhimmanci mu yi shi.
Sitta Shawwal ranaku ne masu albarka, masu alfarma, wanda kowanne musulmi yake alfaharin ya ga wannan ranar ya yi azuminta saboda alfarman da yake ciki don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawara ta gare su gaskiya su yi ƙoƙari su yi shi saboda abu ne lokaci ne kwana 6 ne, kuma sai a yi shekara wata 12 kafin wannan ranakun su zagayo, wanda ba kullum ba ne. Haka kawai ma wataran za ka fita baka kana ɗan busy, ba za ka samu lokacin cin abinci ba, sai ka kai magariba ma baka ci abinci ba. Balle kuma wannan abu ne na lada babba. So ina kira ga musulmi mu yi ƙoƙari mu rinƙa bin dokar da Annabi ya faɗa da abubuwan da za su yafe mana kurakuranmu saboda mu samu lada na wannan lokaci.
Gaskiya azumin sita Shawwal yana da matuƙar mahimmanci, domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda ya azumci watan Ramadana sannan kuma ya azumi guda shida na Shawwal, to tabbata haƙiƙa kamar ya azumci shekarar ne gabaki ɗaya. Gaskiya wanda ba sa wannan azumi ina ba su shawara akan cewa su ringa yi, domin yana da mahimmanci sosai.
Gaskiya watan azumin sitta Shawwal yana da falala sosai, wanda yake ba kowa ne ya sani ba, amma abin jan hankali ne ga dukkanin jama'a inda hali dukkanin wanda yake da dama in Allah ya sa akwai tsarar rayuwa ya daure ya yi shi, domin yana da amfani ga dukkanin al'umma. In dai mutum ya kasance musulmi, in Allah ya kai shi wannan lokaci ya daure ya kasance ya yi wannan azumi na sitta Shawwal. Shawara ta ga mutanen da ba su damu da yi ba, Ubangiji Allah ya dawo da hankalin waɗanda sun sani kuma suke ɗaukansa kamar wani abun da ba shi ba ne ba. Wanda kuma ba su sani ba, Allah ya buɗe ƙirjinsu su kasance sun san menene falalarsa domin su ba da himma a kan yinsa.
Azumin sitta Shawwal sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ce mai ƙarfi. Saboda haka ina ganin cewa dukkanin ɗan musulmi ya kamata a ce bayan ya azumci azumin watan Ramadan wanda Allah subhanahu wataala ya wajabta mana, to yana da kyau a ce kuma ya cika shi ya yi sitta Shawwal, wato azumin muka shida da suke biyo bayan azumin watan Ramadan, wato bayan sallah kenan. Wasu sukan fara daga 1 ga sallah, wasu kuma 2 ga sallah, wasu ya dai danganta. Amma dai sitta Shawwal ana yin sa ne a cikin watan da aka yi sallah. Yawwa, in dai ba tare da wata lalura da ta hana ba, ina kira ga 'yan uwa musulmi da a daure a cika wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To kamar dai yadda muka ji daga bakin jama'a, manzon Allah ma ya ce ku tunasar domin tunasarwa tana amfanar da mumini. Kuma lallai malamai suna wa'azi ko in ce suna faɗakarwa sosai akan wannan azumi na sitta Shawwal. Lallai ne wanda bai samu ya azumci wannan azumi ba ya ƙoƙarta ya yi wannan azumi na sitta Shawwal kafin shuɗewar watan saboda falalarsa da alfarmarsa. Ya inganta kuma sahabbai suna yawaita maimaita addu'ar Allahumma taqabbal minna. To Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya sa muna da rabo da ko in ce Allah ya amshi addu'o'inmu da ibadunmu da azuminmu na watan Ramadan. Amin. Ƙarshen rahotannin namu kenan. Maryam Talba Goni, Arewa 24.
Da wannan rahoto na saba'a Shawwal ne ko?
A sai yasa ashe da na kawo rahoton na ce Na ce da na kawo rahoton na ce Annabi ma ya ce tunasarwa tana da amfani saboda tana amfanar mumini.
Sitta Shawwal ko samaniya Shawwal.
To yanzu kaga wannan rahoto zai tunasar da kai.
An gama.
Tunda ka fara tunanin ko saba'a Shawwal ne, za ka dawo hanya.
Arba'a ne ko saba'a ko
Sai ya sa ma aka ce sahabbai ma sun yi ta cewa Allahumma taqabbal minna.
Na'am.
Don haka mu ma sai mu faɗa a yanzu.
Ai ni tun ɗazu ma faɗa nake a zuciyata.
To sai kuma da fatan yadda aka tunasar da masu kallon mu don su yi azumin sitta Shawwal, Allah sa kai ma baka manta yi ba.
Na'am. Ai ni ko saba'a ne kika ce ma zan yi.
Yaushe za ka fara ne?
Da zarar an yi sallah.
To ba a yi sallan ba ne?
An shiga Shawwal.
An yi sallah an shiga Shawwal.
To ai an shigan kenan, shine nake ce miki da zarar an yi sallah ai nuna miki cewa a shirye nake kenan.
Ko ka fara ne?
To masu kallon mu, da wannan rahoto, da fatan darasin da ke cikin wannan rahoto na Hajiya Maryam ya gamsar kuma ya ilmantar kuma ya amfanar da mu. Domin ni ɗin nan yanzu haka na ajiye kofi na gabatar da shirye-shirye don cin moriyar wannan lokaci. Ita ma kuma na san hakan ne. A kasance tare da Arewa 24 a koda yaushe. A madadin abokan aikinmu da suka taimaka wannan shirya zo muku cikin nasara, nakun Nasiru Sani tare da
Maryam Talbagoni.
ke muku fatan alkhairi. Bisalam.
Kasance lafiya.